Su kuma musulmai aka kashe mutum shida. Aka kashe mutum shida. A cikin harbin nema aka samu Mu'az, abin da Sa'di ibn Mu'az, wanda Sa'di ibn Mu'az shine shugaban Ausu, shine shugaban Aus, shine kabila kaza, akwai Ausu da Khazraj. To Sa'di ibn Mu'az shine shugaban Ausu. Aka same shi a kuma kibiyar ta same shi a hannunsa nan, ta fasa masa ƙashin hannun nan wannan. To lokacin da ta masa wannan rauni, mai rauni ne sosai, wanda jijiyoyin da ta fasa wato suna da tsanani. To shine har ya addu'a shi, ya Ubangiji, idan akwai wani yaƙi tsakanin Qurayshawa da Annabi, Allah ka ɗauki raina. Yace saboda Qurayshawa suka takura Annabi, in dai akwai ragowar yaƙi tsakanin su, Allah ka ɗauki raina. Allah ka ɗauki raina sai ka faranta min rai ga yadda Banu Qurayza suka warware alƙawarin da muka yi na zaman lafiya. Yace Ubangiji, idan yaƙi ya ƙare da Qurayshawa, to kuma ka faranta min rai, Allah ka ɗauki raina. Kuma haka aka yi. Saboda haka to ana cikin wannan an kasa shigowa, harbi ake yi, sai ga labari mara daɗi. Labari mara daɗi ya zo cewa Banu Quraiza sun warware alƙawarin zaman lafiya da manzon Allah. Shi kuma abin da ya kawo suka yi wannan, Huyay ibn Akhtab shi ne ya zo gun Banu Quraiza, ya sami shugabansu Ka'ab ibn Asad. Farko ya masa kirari, ya roƙe shi, ya faɗa masa wasu kalmomi: na zo maka da ɗaukaka, ya ce ko dai ka zo min da kaskanci, na zo ma da kaza, ko dai ka zo. Duk abin da ya faɗa sai da kishiyar wannan. Da ƙyar yayi har ya shawo kansa, ya ce lalle su warware zaman lafiya da Muhammadu, domin tabbas Muhammadu ƙarshensa ya zo, kaza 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 kaza. Tun shi Ka'ab yake har sai da Huyai ya samu dama ya shawo kansa. Saboda haka da ya shawo kansa, suka warware alƙawarin zaman lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su da Banu Quraiza suna zaune ne a kudu daga Madina, musulmai suna zaune a arewa daga Madina. Eh, ka san kudu da arewa, an dai da kudu da arewa. To manzo Allah yana arewa da Madina, sun suna kudu da Madina. Suka warware alƙawari. To amma da suka warware alƙawarin, sai da shi Ka'ab ibn Asad ya sanya sharadi, ya ce da Huyay ibn Akhtab, zan yadda da kai, amma da sharadi ka kasance cikin mu, ba za ka je ko ina ba. In ka zauna a cikin mu, to na san da gaskiya kake. Kaga in wani bala'i ya same mu, addawa sai ce ya yarda ya zauna a cikin su. Shine a wannan lokacin a wani bai Yahudi daga cikin su, shine sai wata kabila guda ɗaya, Banu Sa'ana, kuma Sa'ana ne cikin Banu Quraiza, su ne ba su yarda da wannan wurin alƙawari ba. Shugaban nasu ma tashi ma ya fita ma daga garin ya tafiyarsa. Ba su yarda ba, bai Yahudawa ne, su ne ba su yarda da wannan abun ba. Har ke cewa mun zo na da Muhammadu, mun yi yarjejeniya da shi, bai cuce mu ba, bai saba alƙawari ba, ba mu taɓa ganin abin ƙi daga wajensa ba, dan me za mu warware alƙawari? Shi ba zai yarda ba. Kawai sai ya fita, sai ya bar wajen. Saboda haka a wannan lokaci ne har wani daga cikin Yahudawa ya fito, ya shigo cikin Madina, ya ga yadda za su mana su ɗan cuci musulmai. To shine Safiya, ɗaya ga cikin Safiya bint Abdul Muttalib, tana zaune, sai ta ga Bayahudan ya tana ganinsa, ta san sharri ne a tsakaninsa, ashe zuwa yi CID. To akwai Hassan ibn Thabit, a lokacin yana zaune a cikinsu, bai fita yaƙin ba saboda wata larura tasa. Saboda haka sai ta ce da Hassan, tun da kai namiji ne, ga wancan Bayahuda, muna san cewa ba alheri ne ya kawo shi ba, ya zo ina dalili gidajenmu, ka je ka yi mana maganinsa. Ya ce gaskiya shi ba zai iya ba. To a nan za ka ji wasu na cewa ba shi da lafiya ne sai bai fita, wasu sa cewa kuma haka Allah ya yi shi, yana da tsoro. Eh, haka wasu ke cewa. Wasu ce a'a, ai abin da ya sa bai fita, ina da larura tasa, shi yasa ya zauna. Da ta gaina ta yawo, ta tashi da kanta, tana zuwa ta samu abin duka, ta bige shi, Ta dinga dukansa sai da ya mutu. To da ya mutu, ya dawo ce da Hassan, je ka ɗebe duk abin da yake jikinsa na ban maka. Ya ce kai, ina wace da ke ya mutu. Sai ki tashi. To wannan abin da Safiya ta yi, sai labari ya zo Banu Quraiza. Ai a Madina ma akwai dakarun yaƙi. Suna nan suna kare, nan kuma babu kowa. Akwai dakarun yaƙi. To wannan yasa tsoro ba su iya fitowa ba. Sai dan abubuwa da suka haɗa wa Qurayshawa na kaya za a kai musu kuma a kama a hanya. Annabi na cikin wannan yanayi, ana ta harbi, suna so su shigo, an hana su shigowa, sai labari zo manzon Allah cewa Banu Quraiza sun warware alƙawari, kuma suna nufin su kawo tashin hankali. Ma'ana, to shine wannan magana, shine waccan aya da muka ambata, idh ja'ukum min fawqikum, su ne Qurayshawa, wa min asfala minkum, shine Banu Quraiza. Can ga mayaka nan, kuma ga baya an ce wasu ma sun warware alƙawari, kuma ga mata ga yara a cikin Madina. Za mu bar waɗannan ne mu tafi wajen waɗancan? To shine manzon Allah sai ya aiki Maslamatu bin Aslam, ya ce ya ɗauki mutane 200 daga cikin wanda muke ciki wannan gadi. Shi kuma Zaid bin Haritha ya ɗauki mutane guda 300, kaga 500 kenan. Su je su dinga zagaye Madina. In 200 nan sun zo, wayannan su zo. Su ta zagaye Madina saboda tsoron kada Banu Quraiza su ɓallo su zo su yi wannan abu. Ashe kuma tuni ita wannan abin da Safiya ta yi ta sa ma sun kasa fitowa. To saboda haka, amma annabi ce to duk da haka bari ya aika ya tabbatar. Sai ya aika Sa'ad ibn Mu'az, shine shugaban Ausu, da Sa'ad ibn Ubada, shine shugaban Khazraj, manyan kabilu guda biyu. Yace su tafi gurin Banu Quraiza, tunda sun san wa'annan su ne shugabannin Larabawa, su je su tabbatar da cewa yaya harkar zaman lafiyarsu, yaya harkar yarjejeniya da zaman lafiya. Ai suna zuwa sai suka samu abun ma ya fi muni ma da abin da aka ambata, domin suna zuwa sai zagi, suka fara zagin su, suka fara ci musu mutunci a bayyane. Daga ciki ma suka fara taɓa wato martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa waye Rasulullahi, ba ma ma'aikin Allah ba ne ba. Suka faɗi miyagun maganganu wanda musulmi ba zai iya faɗa ba a janibin manzon Allah. Wannan suka ce kuma mu da ku musulmai babu alƙawari, mu da ku babu yarjejeniya, mu da ku ba zaman lafiya. Saboda haka sai suka dawo gurin manzon Allah. Dama sanda manzon Allah ya aika su, ya ce idan kun samu cewa ba su warware alƙawari ba, to ku bayyana a gaban mutane. In ko kun samu sun warware alƙawari, kar ku shelanta a gaban mutane, ku yi min ishara yadda zan gane. Suna zuwa su ce, ya Rasulullah, adlun wa qara, adlun wa qara. Ma'ana yanda Adl da Qara suka warware alƙawari da suka yi kisan kai, suka yi kaza, suka yi kaza, to su ma Banu Quraiza sun warware alƙawari. Suna ce Adlun wa Qara sunan ƙabilu ne da suka warware alƙawari ga manzon Allah. Ce Adlun wa Qara, sai manzon Allah ya gane. Amma kuma daga cikin sahabbai sun suka gane. Gane wasu, to wannan sai tsoro ya tsananta ga musulmai. Shine Allah cewa iza zagatil absar wa balagatil qulubul hanajira. Ga waɗannan ana ta harbi sai sun shigo gaba, kuma ga wasu sun warware alƙawari, su ma kuma mayaka ne. To shine wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Hankali ya tashi a wannan lokaci. To a nan ne fa sai kuma musiba ta uku, shine munafikai da suke koye munafincinsu, su ma sai suka fito da maitarsu a gaban musulmai, suka ce ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Suka cewa yanzu Muhammadu ya gama mana alƙawari, har da cewa wai za mu mallaki Kisra da Kaisar, za mu mallaki abin nan. Gashi a cikin mu yanzu mutum ba zai iya zuwa shi kaɗai ya bayan gida a daji ba, tsoro yake yi, ba za ka iya zuwa ba. Yace wannan abin ƙarya ne, ma wa'adana Allah. Nan da nan sai wani munafikai, ya ahla Yasriba la muqama lakum farji'u, ku taso. Musiba ta taho kenan. Wannan kuma wannan ya ce kuma inna buyutana auratun. Wani ce mu ya Rasulullah mu tafiya za mu bari gidan mu akwai abin nan, inna buyutana aura, kawai za mu tafi gida.
Wasu wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan. Tsanani yayi, wato a wannan aka tada hankalin mu'mini. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a lokacin sallallahu alaihi wasallam sai ya kwanta, ya ɗauko mayafi sai ya lulluɓe kansa. Zuwa ɗan wani lokaci kaɗan annabi sai ya tashi, sai ce Allahu akbar, sai ce inda wa muminai bishara da buɗi da kuma nasara daga wajen Allah. To da annabi ya faɗi wannan abu, sai wasu al'amura suka fara faruwa. Abu na farko da ya fara, to kafin annabi ya wannan, afwan, na manta ma ban faɗa muku ba cikin abin da ya faru a baya, mu'jizozi da manzon Allah ya bayyana. Ana wannan a sanda ake yaƙi gwalolo, na ɗan dawo baya domin wannan yana da muhimmanci. Sai manzon Allah ya ga Ammar ibn Yasir yana haka, sai kalle shi, shi Ammar bai gina a bayansa, sai ce taqtuluhul fi'atul baghiya, wato musulmai wanda suka yi wa tawaye ga shugaba su za su kashe shi. Kuma haka ya faru. Da wannan ne sahabbai sanda aka samu rashin jituwa tsakanin mutanen Sham a bisa jagorancin Mu'awiya da Ali bin Abi Talib, yanda Mu'awiya ya ƙi yin mubaya'a saboda me? Saboda waɗanda suka kashe Mu'awiya, suka kashe Usman bin Affan, ya gansa a cikin tawagar Ali bin Abi Talib. Yace ba zai yi mubaya'a ba sai an miƙo masa waɗannan mutane, ya ɗauki fansa ga ƴan uwansa. Ali bin Abi ce a'a, ka yi mubaya'a sannan a zo kan wannan, shine daidai. Ce a'a, shi ba zai mubaya'a ba sai an bashi wannan. Wanda shine aka yaƙin Siffin. To a wurin sahabbai sun kame, ba su shiga yaƙin ba, kamar su Abdullahi bin Zubair. To amma shi Ammar bin Yasir ina daga cikin an gaba gaba na Ali bin Abi Talib. To da aka kashe shi a wannan yaƙin, sahabbai su gane kan cewa abin da manzon Allah kenan ya zo yayi, Ali bin Abi Talib huwal musib, shine akan daidai, wa'anda sun zama fi'atul bagiya, ma'ana wato jama'a ne wanda suka yi ta suka zama suke wa shugaba tawaye. Amma tawaye ba ana nufin wasu kafirce ba kamar yadda wasu suke ambatawa. A nan su ce a to lalle wannan su ne fi'atul bagiya. To ta ce takatulul fi'atul bagiya na me kina maka manzon Allah ya san me, ya san yaƙin Siffin ne zai faru, amma a ciki ya kafarta wani. Allahu akbar. Takatulul fi'atul bagiya. To a lokacin da wannan bayan manzon Allah ya tashi, sai manzon Allah saboda mutanen Madina sai ya shawarci mutanen Madina cewa zai aika wa Uyainatu ibn Hisn, shugaban Ghatafan, wanda su sun fi yawa ma, su ne wanda suke su ne suke wajen mutum miliyan 6 wanda suka biyo su. Kuma su da yake su ya babu kamar tsananin gaba da su kamar yadda ke da Qurayshawa. To sanin suke cewa to abin da ya kamata zai aika wa Uyaina kan cewa su janye daga wannan yaƙi tafiyarsu, amma zai ba su ɗaya bisa uku na dabinan Madina, tunda su Ghatafan gabaki ɗaya a Madina suke zuwa suke siyan dabinai, to za a ba su wannan dabinan. To sai ya nemi shawara Sa'ad ibn Mu'az da Sa'ad ibn Ubada, shugaban Aus da Khazraj, ya ce ga abin da nake gani. Yace ya Rasulullah, wannan umarni ne daga Allah ko kuma ne abu ne wanda kake kazantar? Idan umarni daga Allah ko kazantar, biyayya ce gare ka. Idan kuwa kayi ne saboda halin da muka shiga ciki mu samu sassauci, ya Rasulullahi, in dai dan mu ne to a kada ya haka. Suka ce wayannan mutanen a san da muke cikin kafirci, muke bauta wa Allah, muke bauta wa wani Allah, muna cikin bata, a wannan zuwa suke gurinmu su siya kayanmu ko mu ba su bashi su biya mu. Lokacin da Allah ya girmama mu da musulunci, Allah ya girmama mu da kai ya Rasulullah, a ce kuma mu samu kaskanci kuma a da a kafirci ba mu samu kaskanci ba sai a musulunci. Ya Rasulullahi, in dai dan mu ne ba za mu ba su ba, tsakaninmu da su sai takobi ya Rasulullah. Manzon Allah ya ji daɗi da wannan abin da wannan shugabanni suka yi. Wannan shi to daga wannan sai wannan nasara da manzon Allah ya faɗa sai ta fara zuwa. Nasara ta farko da fara zuwa, walillahi fi khalqihi shu'un. Allah yana da al'amura a cikin bayansa. Sai wani daga cikin manya-manya daga kabilar Ghatafan ana kiransa Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i sai musulunta. Yana cikin mayaƙan da suka kawo, amma sai yi sai musulunta. Yana musulunta sai ya tilalo ya gararo ya san inda ya biyo ya shigo da su samu manzon Allah.
Yace, ya Rasulullah, yace ni abokan Qurayshawa ne, kuma abokan a cikin Ghatafan nake. Qurayshawa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanina da su, Yahudawa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanina da su. Ya Rasulullah, na yi imani da kai, na musulunta, amma jama'a ta ba na musulunta ba. Sai ce, ka umarce ni, me kake so na yi taimaka maka? Maza Allah ce, kai mutum ɗaya, wani irin taimako za ka yi? Me kake ganin za ka yi aikatawa? Tunda ba ka da iko kai mutum ɗaya haka, amma kuma na san alharbu kuda, shi yaƙi ɗan zamba ne. Ka yi abin da za ka yi. Shi ya rasu sai tawara ka ce, to zan ba da gudunmawa ta. Ina tashi sai ya tafi gun Banu Qurayza, Yahudawa. Yana zuwa suka girmama shi, suka mutunta shi. A sai shi da su, kun san soyayya ta tsakanin da alaƙa ta da ke tsakanin? Suka ce, ai mun san wannan. Ya ce, to ni zan gaya muku wani al'amari da zai taimake ku, amma fa wannan al'amarin ku mai da shi sirri tsakanin ni da ku. Ya ce, kun san abin da ya faru tsakanin Muhammadu da Banu Qainuqa? Suka ce, ƙwarai. Kun san abin da ya faru tsakanin Muhammadu da Banu Nadir? Kun sani? Ce mun sani. To duk kun san abin da ya faru. To yanzu gashi ko kun taimaki Qurayshawa da Ghatafan. Qurayshawa da Ghatafan ba 'yan gari ba ne ba, su ba 'yan ku ba ne ba, ku ne 'yan gari. A garin nan Madina, a nan kuke, a nan garin ku yake, a nan dukiyar ku take, akwai 'ya'yanku a nan suke, matan ku a nan suke. Ba Ghatafan da Qurayshawa in suka ci nasara ga Muhammadu, to shikenan. Idan ko ba ci nasara gare shi ba suka koma, to ku da Muhammadu kuwa kun san karan battansa da Banu Qainuqa da Banu Nadir. Saboda haka abin da ke gani, ku ne fa a ruwa. Yaƙin nan duk inda ya kai, ku ne a ruwa. Suka ce, wallahi haka. To yanzu ya zami? Ya ce, shawara ta guda ɗaya kawai shi ne, ku aika wa Ghatafan, ku aika wa Qurayshawa, ku ce da su su ba ku jinginar manya-manyan mutanensu, samu wasu mutane wanda ke manya ne a cikinsu, su zo su zauna da ku a garin nan. Ba za su tafi ba sai an gama da Muhammadu da sahabbansa. Kun ga a sannan sai ku ba su mai mutanensu, sun zama kamar jingina ce gare ku. Amma to kun ga in kuka yi haka, duk yaƙi ba za su gudu su bar ku ba, domin sun san akwai mai, akwai mutanensu. Amma in ba ku riƙe wani abu nasu ba, to in yaƙi nan ba mamaki in suka ba riba su juya ko kuma ta ku ta. To ku ce su ba ku manya-manyan mutane nasu su zo su zauna da ku, wanda idan suka gudu, to in za a kashe ku, har su za a kashe. Suka ce, wannan ra'ayi ne ko mai kyau. Sai ya garzaya ya je gun Qurayshawa, yake cewa da Qurayshawa suna zuwa musulunci, lale marhaba da Nu'aym ibn Mas'ud. Sai ce, kun san alaƙa ta da ku? Suka ce, ƙwarai. To kun san soyayya ta da ku? Ƙwarai. Kun san ni ko kun amince mun? Ƙwarai. To abin da ke so faɗa muku, Banu Qurayza ne sun warware alƙawari, sun warware alƙawarin da za ku yaƙi Muhammad tare da su. Yanzu sun je sun ba wa Muhammad haƙuri, kuma Muhammadu sun yi fushi a kan abin suka yi. Sun ce dan Allah su yi haƙuri, su ma za su taimake su. Sun ce za su aiko wurin ku ba su mutane, in kun ba su manyan mutane, su mutu su miƙa Muhammadu sai ya kashe su. Ce amma wannan sirri ne tsakanin ni da ku. Saboda abin da ke son faɗa muku, ku aika musu su taimake ku, su fito kawai yaƙi, amma kar ku yi da ku ba su mutanen za su miƙa Muhammadu. Shine abin da suke za su ba wa Muhammadu saboda laifin da suka yi masa. Ya je kuma ya faɗa wa Ghatafan, ce kun ga abin da Banu Qurayza suka yi. To da suka ci ƙwarai. Abu Sufyan sai ya aika wa Banu Qurayza su fito yaƙi gobe. In su fito yaƙi, shi kuma Abu Sufyan, in su fito yaƙi gobe, kaga sahabbai annabi suna yin kansu, su kuma sai su samu dama su yi mai shigo wannan rana. Sai ce ku fito yaƙi gobe. Ya aika wa Banu Qurayza, suka ce a, suka ce mu ba za mu fito yaƙi gobe ba, saboda Gobe ranar Asabar, gobe ranar Asabar, mu kuma ba ma yin yaƙi ranar Asabar. In muka yaƙi ranar Asabar, kun san abin da ya faru ga kakanninmu da suka yi su ranar Asabar, ba za mu yi ba. Da yake abu na biyu kuma, bayan ma ba za mu fito gobe mu yaƙi ba, shine ko ba mu wasu manyan mutane daga cikinku masu ɗan yawa wanda za su zo cikin nan su zama jingina gare mu, yadda kan cewa za mu yaƙi da su tare. Suna aika Abu Sufyan ko sai ce a Nu'aym yayi gaskiya, eh mayaudara, Nu'aym yayi gaskiya. Suka aika ga Ghatafan, suka ce Nu'aym yayi gaskiya. Sai suka ce, sai suka aika musu, suka ce ba za mu ba ku ba sai dai ku to yaƙi. Suka ce a, sun suka ce a Nu'aym yayi gaskiya. Kaga sai suka kawo mana yanzu. To nan da nan sai yarjejeniya tsakanin Yahudawa da Qurayshawa da Ghatafan sai ta dare, sai kansu ya rabu. Saboda suna su ma Abu Sufyan suna sunan su kawo musu hari, suna ƙara yaƙar su, suna barin wannan gwalalo za su ƙoƙari su shigo, sai al'amari bai yi ba saboda wannan huta. To ana cikin irin wannan yanayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yin addu'a, suna cewa Allahumma astur awratana wa amin rawatana. Wato wannan addu'a ce mai tuka muhimmanci, shi ma za mu zo kan wani lokaci. Suna Allahumma astur awratana, Allah ka sitirta tsiraicin mu, wa amin rawatana, Allah ka amintar da tsoron da muke ciki. Shi ma manzo Allah na cewa Allahumma munzilal kitabi sari'al hisabi ihzim al Ahzab Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Ya Allahumma, ya Allah masaukin littafi mai gaggauta hisabi, Allah ka tarwatsa wayannan Ahzab, Allah ka tarwatsa su, Allah ka girgiza su. Manzon Allah yana wannan addu'ar saboda cewa kuma Allahumma sul awrata, mana Allah tsiraicin mu, Allah ka tsiraicin mu, kada su ta tsiraicin mu. Wanda duk mutumin da yake so Allah ya rufa masa asiri, kada makiyinsa ya samu kafa a kansa, ya riƙe wannan addu'a. Saboda haka suna cikin wa'annan, suna cikin wannan al'amari, ga tsananin sanyi, sanyi ya kawo, Allah ta'ala sai ya aiko iska. Shine wannan iska ce kuma abin da uzkurin sallallahu alaikum in ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam. To ana cikin wannan sai ga guguwar iska, ga kuma sanyi, iska da sanyi, abin ba zai kyau ga mutum ba. Iskan nan da ta zo ta samu duk wani tukunya ko wani abu da aka tura na dafawa na kafirai, sai ta tuntsirar da shi. To sun baro garuruwansu, sun taho da raƙuma wajen guda 1000, ana yankawa ana cin abinci. To ana ɗorawa ita tuntsirar, mana yadda manzon Allah ya ji yunwa, kuma sai mun ji yunwa, ba za a yi girkin ba. Sannan duk wata hema da aka shiga ana tsame sanyi, sai ta tumbiƙe ta. Haka suka zauna ba hema ba cin abinci. Haka ta dinga diran musu wannan iska, ta dinga diran musu, suka rasa yadda za su yi da wannan iska. Shi ne wannan Allah yake faɗa. Sannan kuma sai kuma tsoro da razani, mala'iku kenan suna sa musu tsoro da razani. To shine a nan ne fa hankalin Abu Sufyan ya tashi, ya ce ba mu taɓa samun taɓewa ba da rashin da asara irin wannan yaƙi. A haɗu ma ga kuma tsananin sanyi. Abu Sufyan ya tashi ya ƙwallaga ya ce ya ku Qurayshawa, kowa ya ta kansa, ba abin da mu samu ga wannan yaƙin shi abin nan. Manzon Allah ya san cewa taimakon Allah zai zo, amma yana so ya samu tabbas. Sai ya samu sabon annabi da daddare, sai ce da su wane ne zai tashi ije ya shiga cikin Qurayshawa ya ga me yake faruwa ne? Ana kuma a lokacin kowa ya dukunkuna da sanyi, ga tsoro ga tsananin sanyi. Aka yi shiru. Yace wa zai je ya zo min da labarin mutane, Allah zai janya shi tare da ni a ranar alkiyama. Ana amsa bai da aljanna. Kowa ya shiru. Sai ce ya Huzaifa, tashi ka shiga ka zo min da labarin mutane. Huzaifa ya ce tunda annabi ya faɗi sunana ta waje gare ni. Haka biyar cikin manzon Allah. Ya ce in tashi a tsananin wannan hunturin sanyi, haka na tashi na tafi. Kaga kenan ko in shiga cikin wannan rami ya saɗaɗa, ko ya je ya biyo ta wani guri. Sai ce sai haka na kama ga na tafi. Ya ce ina tafiya Yace kamar wanda yake tafiya a cikin ruwa, ya ce ga baki ɗaya babu sanyin nan. Yace har ma gumi, kamar gumi ma ya dinga yi. Yace ina zuwa in shiga cikin mutane. Yace ina kallo Abu Sufyan yana gasa bayansa da wuta, ma'ana saboda tsananin sanyi ya kunna wuta ya jona bayansa, ina jin ɗumi. Yace wallahi da zan sa kibiya na harbe, na harba, zai sai na same shi kuma sai na kashe shi. Yace har ne wannan tunanin, ma'ana ina ganin ya kashe Abu Sufyan, in ma an kama shi ma shikenan, shi dai ya kashe shugaban tafiya. Yace na yi nufin haka sai na tuna da wasiyar manzon Allah, ya ce kada kai komai, kada ka tada kara, shi na la tazara, kada ka tada kara mutane. Sai da tuna wannan sai na fasa. Yace muna zaune a cikin daren, ina jin Abu Sufyan sai ce ya ku mutane, wannan cincirin namu lalle akwai abin tsoro, kowa ya san waye waye na kusa da shi, saboda ina tsoron me ko akwai sai aiki. Huzaifa ya ce ina jin ya faɗa sai ne jarab na kama na kusa ce waye ka? Yace shi ne wani. Yawa. Yace kafin yi mini na yi yawa, shi ne wani sai yawa, shi kafin a masa shi yayi. Yace haka na kwana a cikin mushrikai. Yace sai da suka tafi gabaki ɗaya na salalo na zo na kawo manzon Allah labari. Yace ai ya Rasulullahi, dukkanin su ga abin da ba duk sun tafi. Yace sai na annabi, sai na kwanta, annabi ya lulluɓa ni, na yi bacci bacci mai na ƙarasa bacci na mai daɗi. Washe gari ana tashi a ga wayan dukkanin wayannan abin nan duk sun tafi. To shi na Allah ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Duk sun tafi ga baki ɗaya. To a nan ne ita wannan a nan ne yake cewa daga yau al'ana nagzuhum wala yaghzuna. Daga yau mu za mu dinga zuwa yaƙi, ba za a zo a yaƙe mu ba. Badar, Uhud, Ahzab, duk yau manzon Allah kai Madina. Ito daga yau an daina zuwa a yaƙe mu, sai dai mu mu je mu yaƙa. Kuma daga yau ba za a zo mana ba, mu za mu je. Tunda ku annabi faɗa kuma abin da take kenan a Madina. Har khulafa'ur rashidun sai dai a tashi a je, ba dai a zo musu ba. Abin da manzon Allah kenan ya faɗa. Wannan yaƙi an yi shi a shekara ta 5 a watan Shawwal. Watan Shawwal a shekara ta 5 daga hijiran manzon Allah. Kuma shine shekara ta 627 a lissafin miladiya. Kuma an ƙare shi a watan Zulqa'ada, domin sai da aka yi wajen wata ɗaya a wannan yaƙi. A nan aka ƙare shi. Kuma shine babban yaƙi wanda aka yi aka so a gama da Madina a zamanin manzon Allah, Allah bai yi ba. An Allah ya kai mu gobe ma ci gaba mu ji bayanin yadda aka kuma da Banu Quraiza da abin da ya gudana gare su, saboda na ga lokaci ya ja ya.